Za ka taɓa ka hau idan ka gani, ba sai an gaya maka ba.
A ba ni za ka gaya ba.
Na ce maka ba sai an gaya talaka ba, domin za ga ko nan jikin gidan rediyon ku wannan gadar da muka yi babu ita wacce Dr. Abdullahi Umar Ganduje yi. Ka je ka ga gada ta wannan ta Madobi, shine yi ta. Sannan ka je ka ga ta Bukavu, shine ya yi ta. Sannan wannan ta Murtala Muhammad Way, kashi 65 daga cikin 100 Ganduje ne yi ta. Sannan ka duba ayyuka nagari, shi isa ko lokacin da nake rigima da shi, idan an zo kan ayyuka na kan faɗi gaskiya, ya gaza a wani waje amma bai gaza akan ayyuka na raya al'umma ba. Wannan tabbas tun da ake mulkin demokuraɗiyya daga 99 zuwa yanzu babu wannan aiki na gaskiya, ba na buge ba, ba wai wanda za a je a kwashe lalitan mutane akan watan me ake kira wannan hanyar nan da aka yi, na manta sunanta ma, 7 kilomita ne ko menene, ba a yi ba. Don haka ina tabbatar maka Ganduje ya aiki jarumin gaske ne. Shi yasa yanzu muke take kiransa izo i tabbatar da cewa ayyukan da al'umma suke so wannan yanke emergency ya zo yi musu, ba don wani abu ba. Ai jama'a su ne jarin 'yan siyasa. Idan ba a zaɓe ba, ai da wannan demokuraɗiyyar da ba ta samu gindin zama ba. Don haka ayyuka a Ganduje ya yi da yawa. Ka duba asibitoci, ka duba asibitin Gaya, Rano, Ƙaraye, Bichi, wanda yake ɗaukan gado sama da guda 100. Ka je ka duba yadda aka kyakketa Rano Local Government, abin sha'awa, aka yi tituna. Duk wannan aikin Ganduje ne, ka fahimta? Amma abu ɗaya ne da zan ce mutanen Kano ba su ji daɗi ba, shine game da yadda ake ba shi labari waɗannan shugabannin na filaye da suke zuwa su faɗa masa ƙarya da gaskiya. Aka ringa gididdaba wasu abubuwa wannan babu daɗi, kamar a asibiti, a masallaci, a makabarta da sauransu. Duk wannan an yi wannan abin ya mana baƙin ciki kuma ya dame mu da yawa. Kaga hatta wannan gine-gine da aka yi akan hanyar ruwa, sai da ya ce Allah ya tsine wannan i wannan albarka na Kantin Kwari, bai sani ba. To matsalar da Ganduje isamu da ba masu faɗa masa gaskiya kusa da shi, amma mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai kima. Tawassali ma ɗaya mu za mu yi da abu guda ɗaya, tunda a matsayinmu na musulmi, ya Allah, yanda Ganduje i musuluntar da waɗanda ba musulmi ba, Allah muna tawassali da wannan alheri da i, Allah ka ba mu zaɓe, Tinubu i ci zaɓe, watan Nasiru Gawuna ya ci zaɓe a jihar Kano, dukkan 'yan takarkarinmu wasu daga cikinsu su ci zaɓe. Wannan abin shi zan tawassali da shi kawai a duk aikin Ganduje. Na yi tawassali ya musuluntar da al'umma dubunnai, to ina tawassali da wannan alheri da zai shiga cikin watan cikin kabarinsa ya same shi. Ya Ubangiji, muna tawassali da wannan abin da Ganduje yi, wannan musuluntar da maguzawa. Ya Allah ka karya maƙiyanmu a siyasa, Allah ka ba Tinubu mulkin Najeriya, Allah ka ba Nasiru Gawuna mulkin jihar Kano. Wannan abin shi kaɗai zan ɗauka wallahi, domin babu abin da ifi shi muhimmanci a dukkan aikin da Ganduje yi. Wannan shine magana ta gaskiya.
Ɗan takararka na sanatan Kano ta Tsakiya, shi kuma me ya shirya wa al'ummar Kano ta Tsakiya?
Ka san fuka in ka ce ɗan takara ta na Kano ta Tsakiya, fuka-fukan APC za ka ce mutum biyu.
Da wa da wa kenan?
AA Zaura a Kano ta Tsakiya da kuma Barau Sanata Maliya, babu jira sai ɗiba. Wannan mun ci zaɓe an gama. Ai ganganci ne ma wannan ɗan bicin izo ya ce wai zai ja da Barau. A bici mazaɓarsa sai mun kada shi, rubuta ka ajiye, akwatin da zai jefa ƙuri'a ba zai taɓa iya cin zaɓe a cikin wannan akwatin ba ma. Ga Abubakar Kabiru Abubakar, ɗan majalisar tarayya, yaro matashi mai kishin al'ummarsa, ga Barau Maliya, ina za ka alheri, daga ina kake aiki? Waɗannan mutanen ai ni da ni idan takarar NNPP wallahi gudu zan yi.
Saboda me?
Saboda wannan faɗan ya fi ƙarfinsa, ba zai iya ba. Yaƙi ne da za a zo a cinye har cikin ɗakinsa a cikin abici. Sannan kuma ga AA Zaura.
In kan ka dagun ya Zaura. Ai ita siyasa ka sani yawan mutane ne ba tarin rumfuna.
Ka san muna da yawan mutane, ka san Barau ina da yawan mutane, ka san Abubakar Kabiru Abubakar Bichi ina da yawan mutane, ba sai an gaya maka ba. Mutanen da yanzu afuwajan afuwajan suke fitowa daga cikin waɗannan matattun jama'iyyun PDP da NNPP suna cewa mun tuba, ku zo ku karɓe mu. Za ka daka ka ce wai zaɓe?
Barau, Barau, ina za ka aikin alheri? Yanzu mutanen Bagwai a duniya za su da mutanen Badau a duniya za su taɓa mancewa da Barau? Wannan jiragen ruwa ingantattu, masu tsada, nagartattu, masu cin mutum 30 30 na zamani, da sai a TV za ka gani, yau ga su a Bagwai. Kai za ka zo ka ce mutanen Bagwai su zo su ce wai da Shanono da ina ne, ka zo ka ce za ka kawo musu zancen wofi su wata jama'iyya ba APC ba? Barau ina cikinta, jarumi, abokin tafiya, mutum wannan iraya ilimi, iraya yara matasa da ilimi, tsofaffi manoma i wadata su da takin zamani da garmunan shanu, sannan ya zo i wadata su kuma da shanun noma. Mutumin da izo i wadata su da hasken wuta, i wadata su da ruwa, i wadata su da asibitoci, izo i wadata su da makarantu, university, ko a gida za ka ɗauki ilimi. Ba za su zo Kano ba, local government 13. Ka zo ka ce za ka haɗa da wannan ɗan matin birin ɗan takara, ka zo ka ce wai za ka haɗa kwalitinsa da shi da Barau. Zance kake yi. To kuma idan ka komo Kano Central saboda.